لله وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله. Je ka ce abu an tafsiri na ka kawo mini wajen mama. وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأعوانه. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum. Godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da aron rayuwa da dama. Muka irga a cikin wannan rana ta Talata, wato 14 ga watan 9, watan 4 da 47, daidai yake da miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wato 3 ga watan 3, hijira shekara ta 2026 miladiya. To kuma kaman yan uwa za su ga wani tsari na daban wanda aka yi ba kamar jiya ba ko shekaran jiya da sauran ranaku. Muna da manya-manyan baƙi daga Sokoto da kuma Kano. Dama can da na ce zakka da wakafi, sai ga wasu suna dariya su ce, "Oh, dama can tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi." Ko jiya zan buga misali na ce zakka kawai, wasu suka fara alamin. To babban baƙonmu ne daga hannun dama da tawagashi hannun hagu, Injiniya Muhammad Lawal Mai Doki, Sadaukin Sokoto, shugaban hukumar zakka da wakafi ta Sokoto, kuma shugaban gamayyar hukumomin zakka da wakafi na Najeriya, kuma shugaban ko mataimakin shugaban zakka da wakafi na duniya. Kuma wannan wani tagomashi ne muka samu, wani gamdakatar ne Allah ya mana sakamakon abin da shi mai girma gwamna ya yi. Bara waccan ya ba mu zakka, bara ma ya ba mu zakka. To bana da zai ba da zakkar, sai na roƙe shi cewa to don Allah ya ƙaddamar da zakkan nan. In an tashi kuma ƙaddamarwar, muna son mai gangami mu kira shugabannin hukumomin zakka da wakafi na jihohin Najeriya gwargwadon abin da Allah ya sa aka samu, su taho ya ƙaddamar, saboda irin wannan murya an ɗaga ta, to takan fi muryoyin mummu masu kira irin wannan. Kowa ya gani, fiye da shekara 50 malamai suna ta wa'azi a Najeriya kan shari'a musulunci, amma da Yarima ya zo, shekara guda ya burkuta ƙasar gaba ɗaya, da yake akwai mulki hannunsa. Muka ce, to mai girma gwamna, in ka kaddamar da zakkar, ka ba da taka jiha ta ji ka kaddamar, to wannan zai tunatar da mutane da yawa su ma su kaddamar. Kuma ilai sai Allah ya sama tare da kaddamarwarsa kuma aka samu waɗansu mutane su ma suka kaddamar, kamar kimanin mutane huɗu. To munasaba ce ta kaddamar da zakka mai girma gwamna a hukumar zakka da wakafi ta kawo mai girma Sadauki da jama'arsa mutanen Azwan. To abinda na roƙa wajen shi, ya ɗan gabatar mana da nasihohi yau, sakamakon an wuni activity ba a huta ba, ko ɗan minti 30 ne shi kenan sai mu tashi za mu je wata gona ma daga nan wajen aikin fitar da zakkar dai, zakkar shanu da tumaki da awaki. To ya dai tsaya kai da fata lallai ilalla a dai ɗan yi kalmomin koya ne muka ɗan sami 'yan mintuna 30, sai mu tashi mu tafi wajen wancan aiki na ƙaddamar da zakkar. Allah ba shi sai ya yi mana haƙuri, sai gobe in za mu yi arrest na minti 30 ɗin gobe, sai mu kama karatun har zuwa shan ruwa. A mintin ku 30 da na ci sai in biya ku. Bi ta karatu har zuwa shan ruwa insha Allah, kaga an bibbiya karatun. To mai girma Sadauki, muna godiya, Allah ya saka alkhairi.
To na'am. Ina ga can ƙarshe zai ɗan yi kalmomi, amma yanzu na takardu. Kila ko tambayin muka samu ma muka yi. To insha Allah, to gaskiya ne, insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. To kamar kullun kamin tafsiri mukan dan duba takardun da mutane suka rubuto na tambayoyi. Mai wannan takarda ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace Allah ya ƙara ma lafiya da arziki da nisan kwana mai albarka, amin. To Allah ya ƙara mana lafiya da arziki da nisan kwana mai albarka. Ya ce malam ina sane, a'a malam ina so ne ka yi wa matasa jan hankali bisa wata ɗabi'a da matasa suka saka a gaba na caca, wato betting ko bitin betting ko. Ya ce malam yanzu bala'in ya kai har mata da suke gida su ma sun danƙi wannan ɗabi'ar. Shine naga ya kamata malam ya yi tuni akan illarsa. A sha ruwa lafiya. To Allahumma amin. Wani lokaci irin wa'annan abubuwa su ma ina da kyau ‘yan ɗan uwa, farko zai maka addu'a Allah ya saka da alkhairi. Son alkhairi ne yasa kake buƙatar lalle a faɗakar da mutane. To amma wani lokaci ɗan ambata abin shi ma yana tasa illar. Ka gani yanzu ban san wannan cacar ba, ban san ta ba, ban san yadda take ba, ko sunanta ban iya ba misali. Eh? Oneja ce ta koma a waya. To Allah ya sawaka. Wato Allah ya koya mana yadda ake business magana. Allah ya koya mana yadda ake business alfasha. Wani lokaci alfasha in ka ji ta, in ba ta kai wani matsayin da sai an magana ta ba, kawai ka basar da ita, kawai ka watsi da ita, kar ka bata kula, kar ka ambace ta. Wani lokaci wani wanda bai santa ba sai ya santa, wani wanda bai bata muhimmanci ba sai aka ji abin na habbakin suwa ne. Shi yasa Allah ya kira mu lokacin da al'amarin ƙazafin Aisha ya yaɗu, ya ce yawa wancan ayan innal ladhina ko walaula, to farkon maganan can innal ladhina can saman peji, yawa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imrin minhum maktasaba min al ism wa laula fadlullahi wa ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء. Ba ita bace ba ayan nan ha. Yawa shine wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim. To sai ya ce walaula isami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanak hadha buhtan azimun. To can kasan pejin nan da muke karantawa sai ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi al fahishatu bil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Wannan shine abin da ya ba da cewa idan ka ji wata magana yasasshiya batta nan, in ka ga wani aiki yasasshe bashi nan. Abubuwan da aka faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai cikin kwanukansa, ko ɗaya sahabbai ba su rawaito ba, ko ɗaya. Waƙe-waƙen zambo da aka yi wa annabi, waƙe-waƙen zambo da aka yi wa musulmi, da kaza da kaza, ko ɗaya ba su ambato ba. Sun bizne su. Shi yasa in ka ji alfasha binne ta. Caca ko da yan caca, abin magana ta aika ba su duniya, sai ya yi alkhairi da ambata ta. In ka ambata ta haka, to sai a yi nasiha. Caca haramun ce jama'a, caca haramun ce. Kuma wanda duke yin ta yana yin manya-manyan, yana yin zunubi ɗaya daga cikin manya-manyan kaba'irori. Caca bayan kasancewa ta haramun kuma tana cikin manyan kaba'irori wanda Allah ya haramta.
Kuma wanda ke yin ta yana fama ko zai yi fama in bai fara fama ba da masibu guda uku. Masiba ta farko daga cikin manyan zunuban caca, mutuwar zuciya. Mutuwar zuciya. Dan caca ya mutu a yaje ya ci caca ya samu kuɗi. Ya kashe masa hanya na ya tashi wurjanjan ya je gona ya buɗe wa ƙasa ido. Ya tafi kasuwa ya nemi halattun shi, yana nan kullum yana gori ta fashe. Ai duk an san fashewar ta ko? Wasu fa sun je sun cinikin mota kan ta fashe ɗin nan. Wani ya je ya waɗansu alƙawura na iska in ta fashe, kuma har yanzu ba ta fashe ba. Ya ci bashi ya danna ciki, kuma za ka iske su tun da ka san wanda ka sani yana harkar caca, bai ci gaba. Bai ci gaba. Saboda me? Saboda Allah ya tsine ma abin da zai samu albarka kamin ya samu. Ko ya samu, ku je ku ga samun ɗan caca jama'a, yan sani. Samun ɗan caca ko ya san haba'an mansura ne. Haba'an mansura, bai albarka. Abu na uku, mutuwar zuciya da nace da kuma rashin albarka abin. Sannan abu na uku shine nisan ɗan caca ga Allah. Domin duk mai yin kaba'ira kullun nisa yake da Allah. Haka ƴan uwa, nisanci cacan nan, ba ta da albarka, ba ta da alfanu. Babu abin da kuma za a tsinta cikin banda asara da ɓacin rai da tashin hankali. An ce akwai wanda aka bashi labarin caca wannan sati, ya sai da buhunan waken shi, ya yi kaza, ya kaza, ya yayyanki caca mai yawa, yana ganin in bata ci nan ba ai can ta ci, in ba ai kaza ba can ai kaza, ya babbaza komashi. Allah ya tabar da koma gabaki ɗaya, ta ko ina bai samu ba. Ana gaya masa ya faɗi, ya so mai tashi ba hannu ba kafa. Kaga akwai lalura saboda tashin hankali. Labari ne, mugun labari mai tada hankali. To dan me na da jin tada hankali? Allah ya samu dace. To Allahumma amin. Takarda ta bi mai ita ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yayi addu'a shi ma ya ce Allah ya ƙara ma lafiya da imani. Amin. To Allah ya ƙara mana lafiya da imani. Yace malam, a cikin bayanan da kai dangane da mafarki, ka ambaci wasu nau'in mafarki wanda alkhairi ne. Misali mafarkin me, malam Aminu? Mafarkin kiran sallah da mafarkin yin tsirara a cikin mutane. To nakan to ya ce nakan menene wasu nau'in mutane wanda suna shirya abin da suke so su yi a mafarkinsu kafin su kwanta bacci, kuma suna da ikon canza mafarkin da suke idan suka fara yi wanda ba shi suke so su yi ba. Ni ma ina cikinsu. Ya ce a turanci ana kiran abin lucid, lucid ko? Lucid dream. Shin ya halatta mu riƙa yin irin waɗannan mafarkai wanda aka ambata cewa yin su alkhairi ne ga wanda ya yi? To in ɗan uwa dai na fahimta ta, na faɗi mafarki, na ce mafarki annabi ya faɗa kala uku ne. Akwai mafarki ilahi, akwai shaitani, akwai ruhi. Akwai mafarki na Allah, wanda Allah ne yake ganawa da ruhi. Lokacin da mutum ya yi bacci, musulmi ne shi ko kafiri, ruhin shi na tashi zuwa sama ta ɗaya su jira ma Allah a can. Sadda mutum ya ga wani abu, ruhin shi na can, wannan mafarkin na Allah ne. Akwai shaidani na shaidanu, sadda ruhin mutum ya baro can sama ta ɗaya, ko sadda ya ɗaga daga nan zai tafi, shaidanu suna wuftar ruhin su sa masa wani abu. Galibi wannan mafarkin da tashin hankali ne, tsoro ne, farmaki ne. Ka ji mutum daga cikin bacci yana ta ƙaraji, Tashe shi ya ce ai wani mutum ne na gani zai sare man kai da takobi. Wannan mafarki na shaidan ne galibanin shi. Akwai ruhi, mafarki na rai, na ruhi, wanda shi kake magana akai, ai ba wani ƙwazo ba ne ba ko wani hikima, ruhi ne kawai. Abinda ake da ruhi shine wani mutum ya je wajen wani malami ya ce, Allah gafarta malam, ina so ka kai man addu'a in ga annabi, ko cikin mafarki ne, ina so in ga annabi. Ya ce to ka zo gobe gidana ka kwana, kuma kar ka ciwo abinci. Ya ce to. Ya taho bai ci abinci bai, iske malam ya dafa masa wake an shafta mai mai. Ya ce to ka ci wannan wake ka ƙoshi. Ya ci wake ya ƙoshi. Ya ce to malam, a ɗan bani ɗan ruwa. Ya ce a shar ɗin dai ka san ganin annabi ba a shan ruwa an ci wannan waken. Ka mai shimfiɗa zaure, ya ce ka kwanta a nan, in dai ka ci wake ka ƙoshi ba ka sha ruwa ba, insha Allah za ka ga annabi. To shikenan kau malam ya shiga gida ya kwanta, gari ya waye, ya zo ya tashe shi, suka je sallah asuba aka dawo. Da ya zo ya tashe ya ce to mu zauna mu tattauna in jiya, kai ka ga annabi din? Ya ce wallahi ban gan shi ba. Ya ce to kai wani mafarki? Ya ce eh, na yi mafarki. To ga min me ka gani? Ya ce to duk mafarkan da ya mafi yawa na gangara wani gulbi, ruwa na gudu, na sha ruwa, na zo wajen wani tulo mai sanyi, na bulbula, na sha wajen ƙwarya uku. Ya ce au to ko ka kwanta da ruwa ne kana son shi? Ya ce a ba alaga wata malam, mutumin da ya ci wake bai sha ruwa ba, ai dole zai buƙaci ruwa. Ya ce to ka ga da ruwa ka kwanta a rai, tunda da ruwa ka kwanta a rai, ka sa annabi a ranka. In ka sa annabi a ranka, kana son shi, kana ƙaunar shi, kana kwatanta sunnar shi, wallahi kana iya zama wanda kullum sai sun yi mafarkinsa. Ka ƙaunaci annabi tsananin ƙauna, kai salatin annabi kowane lokaci, ka ɗabbaka sunna annabi a jikinka da gudanarwarka da gidanka, kana ta tunaninsa kullum, kana yabonsa, kana ambatonsa. Yace kana iya zama za su yi mafarkinsa kullum. In ko baka tuna sai sa'i sa'i, to sai abin da hali yayi. Zaka wannan shine mafarki yanda ake ce ma ruhi, wanda rai ne. Wani malami, wani ɗalibi ya je wajensa ce Allah ga wata, na yi mafarkin na yi aure, na aure wata mata wadda dama ina neman ta kaza kaza kaza. Ce wannan ruhi dama kana son ta, ka makale zuciya ka kenan, dole za ka ga abin ai, za ka ga abin tunda kana so ku cike nan ka abin nan. To idan mutum ya sa abu a rai, su ma wannan masu wannan lucid ko lucid, ya ce ilimi ne na abin nan. To su ma ina ga abin suke koya mutane kenan, sa wani abu a rai, ka shin hida, ka shirya, za ka yi mafarkin shi, za ka yi, amma dai ba wani abu na ba. To sannan kuma in mutum na da iko ya switching daga wani mafarki zuwa wani mafarki, daga wani abu zuwa wani abu, to wanda ɗin shi ya kawo shi da kanshi bai da ma'ana. Galibi mafarki ruhi ba a fasara shi. Mafarki shaidani kashi 30 cikin ɗarin shi nake da fasara. Galibi mafarkin da ake fasarawa shine mafarki ilahi. Kuma shi ɗin ma kawai da manzo Allah ya ambace shi a ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar fa idza ubidat waqa'at. Mafarki tana akan kafa tsuntsu in ba fasara ta ba, in ko an fasara ta sai ta abku. In an ce kafa tsuntsu ana nufin a da'iru la yasaqiru bi makanin, shi fa tsuntsu bai iya zama wuri guda, bai can, bai can, bai can, bai can. Shi yasa annabi ke cewa la taqasus ru'yaka illa ala alimin aw nasihin. Kar ka faɗi mafarkinka sai ga masani kuma wanda yake ƙaunar ka mai maka nasiha. Don in ka faɗi mafarki wani ya fasara maka shi, to yana nufin sai ta afku mafarkin. Mafarkin sai ta afku in dai an fasara ta. Shi yasa annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam, in ka zo ka faɗi mafarki wani ya maka maguyan fasara, ce a'a a'a, ban yadda ba, na fasa, ban son fasara ka na ma tashi na tahi. Duk da yake ne suratu Yusufa ta faɗa wani lokacin dai an fasara din, annabi ya ce waqa'at. Abin da ya faru shine wa qala al-maliku ko inni ara sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin ko ayyuha al-mala'u aftuni fi ru'ya in kuntum li ru'ya ta'buruna qalu adgasu ahlamin wa ma nahnu bi ta'wil ahlamin bi alimin ko wa qala alladhina ja minhum wa dhakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi farsiluni. Ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, yayi bayani, ya ce amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi. To da aka fasaran ya ce ɗayan ku shi zai koma aikinsa na shayar da sarki, ɗayan ku za a gice shi.
Tsuntsaye su riƙa cin naman shi. Sai ɗayan ya ce wallahi ƙarya nake, ban ga komai ba. Da ya ji an masa mugun fasara, ya ce qudiyal amru allazi fihi tastaftiya. Na an gama, ai an gama fatar da kuka yi, an riga an baku ma'ana, shi kenan. Wannan ya tabbatar da cewa idan aka ba mutum mugunyar fasara to sai ta abku. Akwai hadisi wanda Imamu Darimi ya hiddo shi, wanda Aisha Allah ya kara mata yadda, wata mata ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya annabi Allah, na yi mafarkin na haifi ɗa mai ido ɗaya, na yi mafarki kuma lokaci guda shi ne ɗaki na ta kare ta zubo. Annabi ya ce mata halamakin abin nan kina da juna biyu? Ta ce ina da shi. Ya ce za ki haifi ɗa salihi, mutumin kirki. Mijinki ya tafi anguwa ne neman abinci ko wani abu? Ta ce eh. Ya ce zai dawo da samu da biyan bukatun Allah yadda. Ta yi murna ta tafi. Ta ce wallahi abin da annabi ya gaya min haka ya faru. Na haifi ɗa mai son karatu, mai son malamai, mai son ilimi, ba sai na ce masa tashi ka je masallaci ba. Salihin yaro, mai gidan kuma ya dawo da samu. Ta ce bayan shekaru 4 ko 5 na sake yin wani mafarki irin wannan komai da komai. Sai na je gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, na iske annabi baya nan. Ce Aisha, annabi yana nan? Ta ce baya nan. Ta ce wani abu? Ce a mafarki na yi nake so ya fasara mani. Ta ce to ki jira shi dawo. Ta dan jira bai dawo ba. Aisha ce me mafarki in fasara maki? Ta ce na fi son dai na annabi. Ta ce gaya man mana in fasara maki. Aka dan ƙara jira annabi bai dawo ba. Ta ce to kin je da mafarkin yake kamar yadda aka faɗi wancan. Aisha ta sadda kai ta yi shiru, to Allah ya sauka. Kina juna biyu ne? Ta ce eh. Ta ce to aiko za ki haifa jiran da ai ta addu'a. Ta ce mai gidanki ya tafi anguwa ne, ya je nema? Ta ce ya tafi nema. Ta ce to Allah ya sauka an ba wani abu ya afka masa a can ba, wani abu ya afka masa na asha. Shi shine ɗakin ki, ai shine mai gidanki, shine jigonki, ya kare ya zubo kika ce ko? Ta yi wani abu ne na mutuwa sako wani abu ya same su. Ta tashin hankalin wannan mafarki. Ta fita tana kuka, sai ta yi karo da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shigo. Malama lafiya kike kuka? Cewa mafarkin irin wanda ne wancan karon ne na zo ban same ka ba, kuma ga abin da Aisha ta fassara. Ce zo mu je. Ya ja ta koma cikin gida, ce Aisha, da me zaki mutum fasara abin nan? Ai ba a fasara mutum mafarki sai ka san mailinsa, sai ka san kasuwarsa, sai ka san addininsa, sai ka san halinsa. Mafarki wani lokaci sai a yi mafarki iri biyu, kala mutum biyu iri ɗaya, komai da komai. Ina ji har na ba da misali da farkin da Umar ya fasara ko? Wannan ya mafarkin kiran sallah, wannan ya mafarkin kiran sallah. Sai na Umar ya ce ma wancan sata za ka yi a yanke maka hannu, domin kiran sallah shi tara mutane ne. Ko? Azan ne ko? Ya ce fa'adhana mu'adhdhinun ayyatuha al-iru innakum lasariquna. Ce sata za ka yanke maka hannu. Wani ya zo ya ce ya mafarkin kiran sallah, sai na Umar ce aikin haji za ka je. Me yasa? Ya ce wa azim fin nas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amik. Ya ce kiran haji ne Ibrahim ya kira ka. Aka ce Umar me yasa kai fasara? Ya ce a wancan mutumin ai yana da addini ne, yayi mafarkin azani. Wannan kuma dama shashasha ne, yayi mafarkin azani. Wancan mutanen yan uwan Yusuf ai dama su ne din wannan shashashushin aka yi musu abin wannan. Shi ma wancan Ibrahim ya kira salihi ne. Da haka wancan ya fasaru da sata, wannan da haji. Kun ga mafarki iri ɗaya. Kun ga sai an kula ƙwaran gaske. Yana da kyau mutum in kai mafarki baka ji daɗin shi ba, kada gaya ma kowa. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum ar-ru'ya yakrahuha falyatful an yasarihi salasan, thumma lihawil an janbihi alladhi kana alayhi, thumma yasta'idu billahi minash shaitanir rajim, thumma la yuhaddithuha ahadan, thumma la tadurruhu. Wanda ya farki bai ji daɗin ta ba, kawai ya juya kwanciya, yayi tofi uku hannun hagunsa, ya nemi tsaron Allah daga sharrin abin da ya ga, kada ya gaya ma kowa. Abin da yasa a ce kada ya gaya ma kowa, dan kada wani ya fassara masa mummunan fasara, sannan ba zai cutu ba. Kaga kawai in kai wannan kai maganin abu, amma ka je ka gaya ma wani kawai ya fasara maka, ko abin bai auku ba ya tada maka hankali, mugun fasara ne. Da haka mafarki na da muhimmanci, kada wanda ya shi ya ƙyale shi in ya ga yana da ma'ana, musamman wanda aka yi shi ƙarshen dare. To amma kuma in za ka yi fatawar, ka yi fatawa ga wanda ya sani. Ɗaya ɓangare abin da ka ambata na maganar mafarki tsirara, haka ne, ya daga cikin mafarkan da in ka yi su kusan 95% na mutum ya mafarki ya gan shi tsirara a cikin jama'a alkhairi ne. Kashi 95 cikin ɗarinsa alkhairi ne, biyar yana zuwa da sharri. Haka na mafarkin haske, mutum ya mafarkin wata ko rana ko tauraruwa, haske dai ɗau ɗau, in mutum ya ga haske fari ɗaukaka ce.
Ko idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Yace alkhairi ne kar ka faɗa yan uwanka sai maka makirci. Ka ko a wancan lokaci mutane sun san fasarar mahalkin haske, kaga rana, kaga wata, kaga taurari, alkhairi ne. Haka nan mahalkin shan siro alkhairi ne. Siro naka mai daɗi, musamman wanda aka yi da zuma. Ai siron yanzu Fanta ko mahalkin shan Fanta, mahalkin shan Coca Cola, mahalkin shan madara mai gardi, duk wannan duk alkhairi ne, yana zuwa da alkhairi da sauran makamantansu. To Allah ya samu dace. To ina ga insha Allah aya ɗaya za mu yi. Mai girma sarki ya ce ko aya ɗaya mu yi. To kawai insha Allah za mu yi aya ɗaya sai mu tashi mu tafi. A yi haƙuri. To mu je mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jiya mun kammala suratul Tahrim, sura mai ɗauke da abubuwa da yawa na alkhairi da abubuwa da yawa na gyaran zuciya. Kamar yadda kuka sani yan uwa masu albarka, ana maganan ibada ta kasu kaso biyu, ibada ta zuciya da ibada ta gabbai. Aka ce ibada gaba, ibada wadda gaba za ta yi, ibada ce mara ma'ana, mara kima idan ibadar zuciya ba ta kyautu ba. Ibadar zuciya ita ce ke ɗauke da ibadar gaba, kuma ita ce kima da darajar ibadar gaba. Muddin ibada ta zuciya ba ta yi kyau ba, ta gaba ba ta don amfani. Ibada irin ta gaba shine kamar kai sallah, shine kamar kai azumi, shine kamar kai haji, shine kamar kai zakka da sauransu. Amma ibadar zuciya shine kamar niyya. To kuma ku sani cewa ita niyya sai ta inganta, sai ta yi kyau Allah ke ba da lada. Ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Lalle kam dukkan ayyuka da niyya suke tafiya. Ibada irin ta zuciya kamar ikhlasi, wa ma umiru illa liya'budullaha ko? Ibada irin ta zuciya shine kamar so, kamar ƙi, kamar jin tsoro da nau'ukan su gabaki ɗaya. Ka sa shi khushu'i, ka sa shi khashiya, ka sa shi takawa, ka sa shi duk abu za ka sa shi. Zuciya ne take wannan. Duka ayyukan zuciya yan uwa masu albarka idan sun yi kyau to aikin gaba sai ya hau daidai. To da Allah ya magana kan ayyukan zuciya da yadda suke ingantuwa idan mutum ya yi da kyau, ya gyara aikin gaba, ya gama da wato waccan sura, kuma sai ya shigo mana da suratul Mulk wadda ke da alaka ta kusa da kusa ƙwaran gaske, ta kusa sosai da suratul Tahrim a wajen maganan gyaran zuciya da inganta ta da inganta ayyukanta. Ita wannan suratul Mulki makkiya ce, kuma tusamma aidan alwaqiya, ana ce mata wato mai ba da kariya. Wal munjiya, ana ce mata mai kubutaswa ko mai tserataswa. Wannan suna an sa mata shi na mulki din saboda an samu sunan tabarakal ladhi bi yadihi mulk ya hito a ciki. An sa mata waqiya saboda tsananin tasirin da take da shi wajen kare wanda ya haddace ta daga azaba kowace iri ta duniya da ta kabari. Munjiya, an ce mata munjiya mai kubutarwa saboda tasirin da take da shi wajen kuɓutar da wanda ya mutu da kusakurai, walhali yana karanta ta duk dare, walhali ya haddace ta. An ce tsaye take yi sai ta ga ta kuɓutar da wanda ya haddace ta ko wanda ke karanta ta duk dare. Shi yasa za mu cimma hadisi nan gaba kaɗan wanda manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi ce ba dan kada in tsananta ma al'umma ta ba, da na ce wajibi ne kowa sai ya haddace ta.
Saboda ranar da za ta yi masa alƙiyama ta tsaya. Ba dan kada in tsananta ma al'umma ta ba, da sai in ce ba wani musulmi wanda imanin shi zai inganta sai ya haddace Suratul Mulk, saboda abin da ta ɗauka, wato na shiga tsakani tsakanin kuskure da mai kuskure in an mutu. Wato da a fitaura al-mani'a, wato an yi shigen irinta komai da komai a cikin Attaura, an sa mata suna almani'a, wato wadda ke hana mutum kaskantuwa a duniya da lahira. Tana hana mutum kaskantuwa a duniya da lahira. Kun san akwai surorin Alkur'ani wanda suke da kamanceceniya da surorin da ke cikin Attaura da surorin da ke cikin Linjila. Yanzu kamar ƙarshen Suratul An'am ko wannan wasayal ashira, wasiyoyi guda 10 da Alkur'ani zo da su ko, ai su ne Ten Commandments a cikin Old Testament, kuma su ne Ten Commandments ɗin a cikin New Testament, kuma su ne suka zo Ten Commandments ɗin da komai da komai a cikin abin nan Linjila ta Musa, a ta Isa alaihi salatu wasalam. Yadda suke ɗin a jere haka za ka gansu. Akwai surori da yawa da ayoyi masu kamanceceniya iri ɗaya, to ta zo a cikin Taura da haka nan. To ina ga mun ɗan shinhiɗa suran Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya girmama Allah wanda hannun shi mulki yake, mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai, kuma shi akan komai mai iko ne, akan komai, komai din kuma da gaske na komai. Ah, to yanzu abinda an ce Allah akan komai mai iko ne, ka faɗa ka yadda Allah akan komai mai iko ne, kamar ka ɗauki Katsina ka ɗura ta a cikin kafa allura, baka ƙara girman kafa alluran ba, baka rage girman Katsina ba. Ai she'u ne ko? Wannan ai she'u ne, abu ne an ce shi akan komai mai iko ne. To ka ɗauki Katsina ka ɗura ta cikin kafa allura, baka kuma ƙara girman Katsina, baka rage girman Katsina ba, ta koma kamar zare, baka ƙara girman kafa allura ba, ta koma ɓamɓareriya kamar inda Katsinan za ta wuce. To Allah mai ikon yin haka ne. To wannan yana so ya gwada maka girma da buwaya Allah. Za mu shiga cikin maganan tafakkuri da tazakkuri a cikin malakutu samawati, wanda ta yi ayan ta yi kira akan wannan, suran ta yi kira akan wannan ko sura ta kira mu ga mu yi tunani akan mulkin Allah da ƙarfin shi da azamar shi, mu kalli sammai mai nazari akan ta. Cikin surar nan wannan shine abin da zai kai mu cikin maganan astronomy, yadda ake ambata sararin samaniya, mai maganan nine planets ɗin nan ko za mu tattauna su da irin girman da aka faɗa nasu da nisan su da waye a aikin mutum. A ce ai muna da wannan cikin abin nan halittu taurari yan anguwar rana, akwai Earth, wannan duniyar tamu ko akwai Mars, Pluto, Jupiter, Mercury, Saturn, wace ce wannan duka guda taran nan. Za ka ga Allah ya ce mu yi nazari a kansu, mu yi tuntuntuni a kansu, ya suke ne, ya sha'anin su yake, sannan sai mu auna girman sha'anin Allah. Abin zai zo mana a kai yadda ya kamata. Allah ya samu dace. Za mu tsaya nan insha Allah, ko da kalma ɗaya daga mai girma sadauki Allah ya azurta mu da ita. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Daga nan sai mu yi addu'a mu tashi insha Allah mu tafi wajen wannan gabatarwa in Allah ya yarda.
Alhamdulillah والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa musulmi na wannan gari na Katsina da ke wajen wannan tafsir na Ta'awun da Malam Ahmad ke gudanarwa da alaramma da sauran jama'a duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaƙiƙa ni muna gani ta hanyar social media wannan tafsir. Don haka yau da muka zo ga ni zamne ga ku malam yana yi, na so a ce an ci gaba har a sha ruwa. To amma malam ya ce kuma sai a tafi wancan aikin, shi ma dama shi kuma yana da nauyi akan kafaɗunsa yanzu. Saboda bayan mai girma gwamna shine number one wanda za a tambaya mas'uliyar zakka na jihar Katsina gaba ɗaya. Ina roƙonku ku yi masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, Da imani da kuma daurewa da jajircewa na yin wannan aiki, kuma Allah ya sa nasara a cikin shi kamar yadda muka gani tana gudana. Kuma Allah ya ba ku ikon hankuri da shi, saboda da yawa za ku so ya muku karatu, amma wannan aikin kuma da yawa zai ci karo da wannan aiki. Kuma kun san shi al'amarin zakkan nan babba ne, kuma tare da shi yanzu muke ƙoƙarin mu sake dawo da martaba shi cikin jama'a bisa ga umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wanda shi gwamnan jihar Katsina, Malam Dr. Dikko Radda, ya samu na hannu akan wannan. Domin jama'a, ba ƙaramin tashin hankali ba ne duk abin da kuke karatu yanzu na Ƙur'ani ko ina, ko wannan Suratul Yusuf da malam ya karatu ƙwarai cikin taimake da Suratul Mulk, sai ka iske Allah yana yaba masu ciyarwa, masu shayarwa, kuma ita ce hanyar neman shiri da Allah. To yanzu dai kan an ja mana faɗa da Allah, shi yasa muke cikin rashin kwanciyar hankali. Talauci yana muna katutu. Duk sanda alƙalamin talauci ya hito, jihohinmu da musulmi suka yawa su a gaba. To akwai abin da muka wa Allah, amma ƙofar tuba buɗe take. Ga azumin nan, mu yi istighfari, mu koma zuwa ga Allah. Dama in jarabawa ta zo ta rashin jin daɗi, an ka koma zuwa wurin Allah, sai Allah ya yaye wannan jarabawa. Allah ka yaye muna wannan jarabawa. Zaman lahiya daɗi gare shi. Yau duk da noman ga wani na son ya tai a keci daji, kamar da malam ya ce, ya farci ƙasa ya yi aiki, amma ina ga ƙarfi ga lokaci, amma ba za ka iya ba, saboda ko ka ce za ka yi gidan ku aka fara azama kuka da matanka su riƙe ka, don ba su yadda a yi biyu babu, babu abinci babu ka, saboda irin halin da muka shiga ciki. To don haka ina kira zuwa gare mu akan wannan yanzu surar da za mu shiga, wadda malam ya ambata, Suratul Mulk, sura ce wadda lalle inda ana tafsirinta, don dole ai tafsirinta wadda ɗan zamani ka ganewa, wanda ya san kwamfuta, wanda ya san boko, tunda yanzu ko na cikin daji sai ka ga yana ƙoƙarin harkar boko, ko magana zai yi sai ya faɗi maganar boko, ko bata iya komi ba na boko, ko bata ABCD ba, in za ta magana tana da handset, za ka ga tana maganar boko. Magana ma yanzu sai ka iske in mutum na magana sai ya sa maganar boko. To dole ne a yi tafsirin ga yadda kowa zai iya ganewa. Don mi a ciki za a ga tauhidi na uluhiyya, a ga tauhidi na rububiyya. Kuma kamar wanda ya faɗa ɗin nan cewa biyadihil mulk, duk mulki hannu ne yake. Kaga wannan surar ta dace da irin lokacin da muke ciki, cewa ba wani adda duniyar gaba, Allah shi da ita, kuma bai tarayya da kowa ba, daɗa ko ture ko jankun ne ko baka fata te ko mutum ne ko aljani ne, Allah bai da musharaka da shi. Kuma da shi da ƙarfi ne da duk abin da ya tanada na nukiliya da wani ƙarfi, to bai wuce matsayin an ka mutu ba. Wannan wanda kun ka san gizo-gizo nan yayi, in yaro duk wanda abu ga bai jin waye wace gidan gizo-gizo, to haka nan Allah bai jin waye wace kowane irin mai ƙari. Saboda kuma ya babu misali, ya gama da Namarudu, ya gama da Fir'aunu, ya gama da Hamanu, kai duk su jababira da an samu duniya tun da an kai ta, babu wanda ya ga bayan Allah, Allah ya ga bayan gare shi. To kaga ashe bi ne shi Allah ya hibin kowa, sannan tsoron shi Allah ya hi tsoron kowa. Kuma duk abin da mutum zai yi shi ya gama, inna rabbaka labir mirsadi. Shi yasa can Allah ce innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul khariq. Ai ina son ka gane dan uwa, don an kashe ka ta hanyar Allah ko don ka mutu ta hanyar Allah, kwata kwata ba hasara ba ne. Kuma ba wai Allah bai san da kai ba ne. Akwai wanda Allah ya san da shi ya kaso ne fiye da annabi. To ina waccan ayat cewa la innal ladina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatalahuna anil munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Har inda yayi magana cewa wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqq, suna kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba. To ai ba an ka fara ba, an ka kashe annabawa. To kai don an kashe ka ta hanyar Allah, kai abin da an magana sadda za ka mutu ya kake da Allah? In dai wanda kake da Allah mai kyau ne, ko yanzu a wuce. Saboda mi? Saboda shi rayuwa wagga duniya, halaqal mauta wal haya.
Malam zai yi tafsiri, ba ina son empty ne ba. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wannan aya ta azizul ghafur ita kuma daɗi gare ta. Na tabbatar da malam zai yi bayani akan su. Wato babu abin da adda daɗin Allah, komi zunubin ka kuna iya shiryawa da Allah. Abin da a matsalar ka dai akai gargara, akai gargara baka tuba ba. To nan kan sai ai na Fir'aun, al'ana yanzu zaka ce ka tuba, ƙarya, Allah ba zai karɓa ba. Amma wallahi in dai baka mutu ba, duk abin da kawwa Allah, in dai ka ce da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kan nemi Allah gafara, to zai gafarta maka. To Allah da haka kuma gashi latifun kuma khabirun, kuma duk gashi na cikin wannan surar da za a karanta yau. Allah mai tafshi ne gare mu, mai tausaya ne, mai jin kai ne, mai rahama gare mu, amma kuma ya san abin da kowa yake aikatawa. To saboda haka shi ɗin nan masani kuma mai gani kuma mai ƙarfin da babu kamatai, to babu wanda ya kamata a wasa randa illa shi. Shi yasa musulunci la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan declaration fa yana nuna babu wani sai Allah, kuma ko tsaya gaban Allah to abin bari ne a ɗauki Allah, don bai iya ƙulla komi, sai ƙullawan ma sai in Allah ya ga dama. Liyattakhidha minkum shuhada. Allah wani lokaci kawai yana bari, kuma kai ka ganin mutuwa wanda aka kashe wurin Allah ka ganin ta da ɗaci. Mai mutuwa wajen saboda Allah shi bai jin ɗacin mutuwa. Yana da kyau kowa ya fahimci wannan. Wanda zai mutu, wanda an kashe don Allah, saboda Allah an ka kashe shi, bai jin ɗacin mutuwa. Shi balma zaƙin ta yake ji. Ka bar tsoro. A yanzu za a cire maka haure ko wani abu naka, da likita ya maka Xylocaine, minti 5 ne ko nawa, shikenan, duk inda an ka taba naka baka jin ciwo, ko fahe ka an kai gaba ɗaya duk baka jin ciwo. Ayi a ɗunki, a baka magani ka tashi. Dan adam yayi wannan, bare Allah. Don haka falala Allah yawa gare ta, girman Allah yawa gare ta. Ina ganin abin da ya kamata kawai mu ƙara girmamawa cikin zuciyarmu, wannan tafsiri da wannan azumi, mu ƙara tsoron Allah da kusata zuwa ga Allah, ga saranda zuwa ga Allah. Da za mu yi saranda ko irin ta tsuntsu ne, wallahi ba za mu yi hasara ba. Tsuntsu, wani tsuntsu kun ka san shi na da wurin ajiyar na gobe? In akwai wanda ya san wani tsuntsu wanda mun ka sani mu, ko hasbiya ko tantabara ko babbar jaka ko balbela ko kasherike ko bubukuwa ko ciliko ko yashi aboli, ko kowanne daga cikinsu, in kun san akwai wanda ya adda wurin aji na gobe, ko cikin kwari tururuwa ɗaya, tururuwa ɗaya adda wurin ajiya. Kuma ita ma sai da Allah ya saukar da sura akan ta, Suratul Namli. In muka koma kuma ga wannan, na san kun wuto can, amma dai malam ya kai ga maganar Suratul Namli, wata magana ta kuma sabuwa. To wannan shi kuma yana magana abubuwa. To musulunci gaba ɗaya tsari ne, yana da komi, ba abun da bai da musulunci na strategy. Dan ka bace wai ka bature nasara mai ba wani bas nasara, ilimi na Allah ne, kuma shi Allah yana ba da ilimi da hikima ga wanda yake so, kuma yana iya ga mai rahama ta ga kowa, kuma yana iya keɓe jinƙai ne ga waɗanda sun kabi sun kabi imani. Saboda haka ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa muna albarka a cikin wannan tafsir, kuma ya sa azumin wannan shekara zai ƙara mana imani cewa babu wata Amerika, babu wata Ingila, babu wata Faransa, babu wani mutum ko aljani wanda za mu jin tsoro wanda ya kai Allah. Kuma ko ra'ayin kowa ya ci karo da na Allah, muna aji nashi mu ɗauna Allah. Kuma bayan mutuwa sai mutu. To aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujil mushayyada. Saboda kaga mutuwa ba tsere mata ake ba, kuma kowa suna ne na nan rubuce. Mai Arba'una Nawawi ya gaya mana cewa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana rubuta ma ɗayan ku ko abin nan kwanan shi 40 yana maniyi, ya koma sarin jini, ya koma tsoka, sannan a hori mala'ika ya busa masa rai, sannan a rubuta masa kalmomi guda huɗu, da arzikinsa, da mutuwarsa, da shaqiyun ne au sa'idun. Don haka kuma alƙalami ya bushe. Amma tunda duk muna cikin masallacin gabukan gaba ɗai, dukkan mu 'yan aljanna ne, saboda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah bai tada alƙawari, kuma ya ba mu tikitin shiga aljanna, sai wanda ya ce bai shiga. Wanda ya ƙibin Qur'anin ga ya ɗau wani abu daban, to shi ya ɗauki hanyar da fa yasbiqu alaihi alkitabu can ta bayyana gare shi. Amma mu kan zaton da muka wa Allah, gaba ɗaya mu zai samu aljanna, kuma ba zai sa kowa wuta ba. Sannan mu kyauta zato zuwa ga Allah, kuma in muka kyauta zato zuwa ga Allah, zai tabbatar da zaton da muke da shi.
Amma wagga zuciyar da mallayin magana ita ya kamata ta zama na ba ta da kowa sai Allah, kuma ba ta jin kowa sai Allah, kuma ta ƙulla soyayya da Allah wadda babu wata soyayya da ta kai wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo da shi, ba wani abu da zaka gamawa da shi. Manzon Allah ya hi ubanmu, ya hi uwanmu, ya hi kakanmu, ya hi shugabanmu, ya hi kowa namu, babu kamata banda Allah. To saboda haka in muka yi ga saranda, Allah ya san haka muke, to sauran abubuwa masu sauƙi ne. Sannan Allah zai iya gyara muna. Mutum guda in ya tsaya ya roki Allah cewa duk bandit ɗin gashi maganin su, wallahi Allah na iya maganin su. Ba a kai lokacin ba ne. In an kai lokacin nan, wannan abun suna ne ƙarau, wallahi sai ya ƙare. Sarauta Allah ɗaya ka zama dum. Amma ko muna da rai ko ba mu da rai, kuma muna sa ran da idon mu da lahiyar mu za ta ƙare, saboda Allah zai sa ta ƙare. Don haka Allah shi muna jagora. Malam Ahmad, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara muku kuzari. Wanga aikin da kuka yi na ta'awun ya kai ko ina duniya, muna gani, muna ji, kuma muna gibda wannan irin ayyuka na alheri. Allah ya sa su bazu kowace irin ƙasa, ƙasashen musulmi. Allah ya ba mu haɗin kai da juna. Duk wani tashi hankali ya zo ya raba mu, to Allah ka tsare mu daga gare shi. Wannan magana wai wannan ce ni Bagobiri, ni Bahillace, ni Bayarabe, ni ba azbini, ni wallahi duk wanga abu yanzu sentiment ku hita batu ne. Wallahi in ba mu hita batu ne ba mun ka dawo, ko dawa mun kai wanga ɗan gawa na, wanga ɗan Caranci na, wanga ɗan Huntuwa zuwan, wanga ɗan wane zuwan, wallahi duk hanyoyin rabuwa na da kai. Amma inna hadhihi ummatukum ummatu wa ana rabbukum. A kiyama in an ka tsaye kuna yan Katsina, akwai wanda za a ce su yi to yan Daura, yan Daura zo. Ba ruwan Allah da wannan. Amma zai tambayi ka musulunci, kuma musulunci an ka ce. Amma yanzu mun dawo ƙarƙashin local government, ƙarƙashin jihohi, ƙarƙashin countries, za mu daka mun rarraba kanmu. To in muka raba kanmu, fala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Amma Allah ya ce wasbiru, kuma inna Allaha ma'as sabiri. Kun ji wanda ya ce wasbiru, ku yi hankuri, inna Allaha ma'as sabiri. Da gidanka, da matarka, da ɗiyanka, da ƴan uwanka, da makwabtanka, da abokan aikinka, da ƴan uwa musulmi gaba ɗaya, wasbiru, ku yi hankuri. Hankurin na ya yi wacewa. Kada ku wace kamar ruwan wanka, saboda bai da unhwani. Don haka an shigo wata marhala yanzu, yaƙin strategy ɗin yaƙi ɗin yanzu sai an raba kanmu gaba ɗaya. In an ka raba kanmu gaba ɗaya mun ka lalace. Yanzu in an ka kan mutumin, misali an haka mutumin Kurhi, wai mutumin ma ne bai jin su, ka shafe su. Wala ƴan Kurhi na. Dan uwanka musulmi ka ce ɗan Kurhi na. Ko a taɓa mutum nan Maraɗi a ce, a kai mutanen Nijar ne. Shi kenan. Da aka ce za a tasan ma Nijar, duk mallamanmu sun ka tashi da talaka Najeriya, kowa ce bai goyi baya ba. An samu kwarkwaɗar da za a bi na a kai musu hari. Magana bata dalashe ba. To shi ke nuna ƙarfin musulmi in sun ka haɗa kai. Ko yanzu ko gobe mun ka haɗa ƙarfi wurinmu, wallahi mai imuna shina da wuya. Saboda ai ƙarhin ba namu na ba, ƙarhi na Allah ne, kuma nasara na ta Allah ce. Wa man nasru illa min indillah, inna Allaha azizun hakim. Kuma ƙarhi yana wurin Allah, kuma shi an mai buwaye kowa, kuma wala haula wala quwwata illa billah. Saboda haka magana ta ta ƙarshe, yana ya ba mu ko haɗuwa kin sai bayan azumi, to ina roƙon cewa mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu kuma yi hankuri da juna wurin haɗa kai, kuma mu babban Allah, kuma mu dogara gare shi. Wallahi za mu yi nasara, kuma wallahi ba za mu yi da na sani ba. Kuma kakka damu da kowa, kai ka yi naka, ka ban ma Allah, Allah ya san kai ka yi naka kuma kai nashi ne, kuma kai baka kwanci alƙawali ba. To kaga wanda Allah zai maka, ba zai kunyata ka ba duniya, ba zai kunyata ka lahira. Da wannan nake cewa fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mallam, Allah ya saka da alheri. Masha Allah, akramakumullah. Na'am. Na'am.
Shikenan.